ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta shida a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, shekara ta 1443 daidai, kuma 7 ga watan huɗu a kalandar Bature 2022. To kafin mu je ga ci gaba da tafsiri, akwai tambayar da ta zo, ita ma tana da alaka da kamar matsala ta likitanci. Abinda nake so na ja hankalinmu, za ka iske al'amura na addini wani lokaci suna da alaƙantuwa da harkar lafiya. To dole ne ka ji bayani na waɗanda suke da ƙwarewa a filin, sai ka gina hukunci kamar da muka yi a baya. Ɗaya kenan. Na biyu, suna cewa ilimi iri biyu ne: al'ilmu ilman, ilmul fiqh lil adiyan wa ilmu tib lil abdan. Wa ilimin fiqh saboda addini, kuma ilimin tibbu, medicine, saboda al'abdan, jiki. To tambayar na cewa, malam, menene, ba ta zo gare ku ba, ta zo gare ni, ina da ita. Menene hukuncin matar da ta sha ƙwayar magani don ta dakatar da zuwan jinin haila da take tsammanin lokacinsa yayi, sai ta sha magani domin ya hana jinin zuwa, hikimarta ta samu damar yin azumin Ramadan? To kaga wannan abinda Allah ya rubuta jini ne zai zo, sai kika sha magani kika hana shi. Shin ba shi da abin da ake kira wato tasiri na janibi, side effect, ta fuskar lafiya? Tunda abu ne wanda yake halitta ce, to kin taka masa burki kuma bai zo din ba. To shine muke son mu ji, kila Dr. Garba zai taimaka mana da amsa anan. A likitance, yana ma yiwuwa wani ƙwayan magani ya hana jini zo? In har haka ne, to aka ɗauki lokaci ana sha, ba zai shafi yanayin jiki ba, zai haifar da matsala ga lafiya ba? A 'yan mintuna takaitattu saboda lokaci, Dr. Garba, Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم.
Alaikum salam.
Kamar yadda tambayar ta zo, ire-iren wayannan tambayoyi sun zo a lokacin aikin hajji a baya can wajen 1985, lokacin muna ƙungiyar likitoci masu zuwa. Malamanmu na lokacin an sha tambayar su. To amma abin da tambayar ta zo yanzu shi ne abin da ya shafi lafiya. Ana iya shan magani da zai dakatar da zuwan jini, amma a yau a yi gobe, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara cewa jinin nan zai zo lokaci kaza. Kuma yanda malamanmu suka yi mana bayani, addinin musulunci ya ƙunshi yi ka yi, bari ka bari. Inda aka ce mace mai haila ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi aikin hajji ba lokacin, shi ma kamar wataƙila yadda malam zai yarda da ni, ibada take ciki. Don haka a kula da lafiya, don abu in har ya rikice wani lokaci ya zo ɗin nan, jini zai ta zuwa mata lokuta daban-daban. Ta tambaye ta meye period ɗinki, last menstrual period, za ta ce wallahi ni ba ban sani ba, dan ina tsammanin na gan shi sau biyu a wancan watan, sau uku a wannan watan. Kaga komai ya rikice kenan. Kuma daidaituwa na wannan zuwan jini a yadda Allah ya tsara shi kenan. Dan idan har Allah ya kaddara za a sami rabo na haihuwa, akwai lokuta tsakanin wannan jinin da wancan jinin da insha Allah idan mata da miji suka sadu, Wataƙila a sami rabo. To kenan idan har aka samu abin nan confusion rubuwa cikin wannan lamarin, irin wannan yana iya faskara wanda muke tsammani a taƙaice ke.
Barakallahu fikum. Kenan dai abin fahimta a tunda mun ji zai iya haifar da matsala. To me shari'a ta ce? To yayi kama da fatawar da Sheikh Ibn Uthaymeen ya faɗa shi ma kan aikin haji. Allah ya ji kan malam. Sheikh Ibn Uthaymeen na taɓa sauran shi ya ce gafata malam, mace ce ta sha ƙwayar magani don ta hana jini zuwa, don ta samu daman tawaful wada, tawafin bankwana. Duk wanda ya aikin hajji ba a yadda ya bar Makka ba sai ɗawafin bankwana. To lokacin da za ta yi ɗawafin bankwana sai take tsoron jininta zai zo lokacin, kuma ga ta da bukin na jirgi za ta koma gida, sai ta sha ƙwaya mata. Sai ya faɗa kamar yadda shi Dr. Garba ya faɗa, Sheikh Ibn Uthaymin yake cewa na tambayi likita, ni Sheikh Ibn Uthaymin, suka ce da ni e yi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe zai zama an yi ma dokar Ubangiji katsalandan, ma'ana tsarin zuwan jinin. Amma sau ɗaya na wani lokaci kila ba zai tasiri ba, amma in ya zamanto haka, to daga wannan janibin muka hango inda na ɗan ƙaramin lokaci ne, a tunda jinin bai zo ba kuma ɗawafinki ya yi, ke ma a nan tunda jinin bai zo ba kin tura shi gaba a dalilin ci gaban da aka samu a zamani, azumin ki yayi, sai dai ki kiyaye mai da wannan ɗabi'ar ki kullum, saboda abu ne na ɗabi'a ki taka masa birki, to ke ma sai taka miki birki wata ran miki mai da hankali ba. Wannan shine abin da za a fahimta. Allah ya sa mu dace, ya waffaka mu gaba ɗaya. Ina tambaya ku guda biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya malam ya ce yana neman ƙarin haske dangane da aya ta 48 wacce aka karanta jiya. Aya ta 48 ya ce musamman ma fanaruddaha ala adbari.
Aya ta 48 in dai a cikin Suratul Nisa ne, ba ita ce wannan ba. Aya ta 48 ita ce inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi, haka ne? Yawa, saboda haka ba ita bace. Amma fannar ala aqabiha nan Allah na magana ne akan wato waɗanda suka kauce ma hanya, Allah zai halakar da su, ya mayar da su halakakku, ko mu la'ance su yanda muka la'anci ashabus sabt, wa kana amrullahi maf'ula. Ba ta 48 bace. Madalla, to Allah ya samu dace. Tambayoyin sun yi saka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
قال الله تبارك وتعالى عز من قائل عليم. A wannan aya ta 50 daidai, haka ne kuwa? Allah ce unzur, kalli yanda lamarin yake, kalli yanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina ma Allah. Allah al-kadhib kenan. Wa kafa bihi ithman mubina. Ƙirƙirar ƙarya a dangantawa Allah ai ya isa babban laifi ai, ko ba haka ba? Abinda Allah bai faɗa ba ka ce ya faɗa, annabinsa bai ce ba ka ce ya ce. To Allah ya ce wa kafa bihi ithman mubina. Kai, wannan ya isa a matsayin ƙarya ko laifi gundume mai da aka danganta wa Allah. Abinda kuma Allah ya kira shi da laifi babba ko kuma na fili ƙarara, to sai ka kiyaye shi. Daga cikin Abinda yake laifi, abinda baka sani baka ce ka san shi. Ko fatawa aka tambaye ka baka ka ce ban sani ba, ba ka huta ba. Amma ka kirkira ka ce kai komai ka sani, to wannan hatsari ne, zai kai ka ga faɗin abin da ba haka yake ba, kuma sai ka iska kafin aje ko ina an gane kuskurenka da ɓannarka. Allah ka tsare mu gabarin haka. Daga nan za ka fahimci haɗarin masu ƙirƙiro abu su jingina ma addini, su ƙirƙiro bid'a su sa addini, su ce haka annabi ya karanta, saboda tsabar rashin kunya. To wanda suke ƙirƙirar ƙarya su danganta ma Allah, to shine Allah ta'ala yake cewa kalli yanda suke kiran ƙarya, shine yaftarun daga iftira, su danganta ma Allah, to ya isa haka din a matsayin babban laifi wanda yake na fili. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, kalli waɗanda aka ba su wani rabo na daga littafi. Ana nufin Yahudawa da Nasara, musamman nan Yahudawa ma ake nufi, domin a Madina akwai ƙabilar Yahudu fitattu guda uku. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. An gane ko? Wata ran ɗaya daga cikinsu sunan shi Ka'ab bin al-Ashraf, bai Yahude ne, ko da uwarsa Balarabe ya ce, amma mai mugun nuna adawa ga manzon Allah ne, bai Yahude ne. To ranan sai je Makka, sai mutanen Makka suka ce yawwa Ka'abu, ku ne ahlul kitab, ku ne Yahudawa, wai wannan mutumin manzon Allah kenan akan gaskiya yake, domin an ba ku littafi kafin shi, kuna da labarin shi, waya yake ne? Kuma ya san bayanin manzan Allah a cikin Attaura ɗin. Sai ce kaya ku rabu da shi, ko da kuke bautan gunki kun fi shi daidai, saboda tsabar hasada, saboda tsabar ƙiyayya. Shi sa hasada shedanar aba ce. Wani ce duk wanda ya ƙi ka saboda bai fahimce ka ba, saboda jahilci, lamarinsa da sauƙi. Amma wanda ƙiyarsa hasada ce, to sai ta kashe shi, saboda tana da wahala tune a zuciyar shi misali. Allah ya kyashe mu da ita. Saboda haka Ka'ab al-Ashraf sai ya ƙi gaskiyar saboda hasada. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ta bakin Bahaushe ya farke masa laya da shi da ire-irensa. Kalli waɗanda utu nasiban minal kitabi, aka ba su wani ɗan pendoro, ɗan ficicin rabo na ilimi na daga littafi, amma suna imani da aljibti wa taghut. Imam Tabari ya ce taghut da jibtu da taghut gumaka ne ake nufi kawai, su ne aljibt da taghut. Wasu mun suka ce a idan ka ce aljibtu shine wato alkuhan ko alkahin, duk boka ko duk arrafi, duk mai wai ganin hanji har nesa, haka ake kiransu. Mai ce eh za ka zama kaza gobe, to ana kiransa aljibtu, mai da'awar sanin gaibi, kuma babu wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Shi kuma ɗagutu, Ibn al-Qayyim ya fassara ɗagutu da cewa kulluma, an gane ko, kulluma tukhidha wa usiya Allah bihi min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Duk wanda aka riƙe shi aka saba ma Allah da shi, ko dai ana bauta mai, ko dai in ya ba da umarni za a bi, ko dai yana ba da fatawa a bi shi, to wannan shine ɗagutu. Wannan shine wato fassaran ɗagutu ma'ana mafi kyau. Kenan duk wanda yake da wani shugaba da zai halatta masa haram ya bi shi, ya zama ɗagutu gare shi. Duk malamin da ka riƙe shi zai baka fatawa ya halatta maka haram, ko ya haramta maka mai kenan halal, ya zama ɗagutu, ya zama shedan. Suka ce kai ko matarka ce dan tsananin so da kake mata har za ta ja ka zuwa ga sabon Allah, ka ce ina tsoron rabuwa da ita, in na batta ina zan samu wata, ta zama ɗagutu gare ka. Kun gane ko? Kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw muta. Duk abin da bawa ya wuce iyakar Allah ta hanyar riko da wannan wanda ake masa bauta ne, Wanda ake mai da'a ne, wanda ake bin shi ne, ya zama ɗagutu. Ɗa da kake da shi da kake jin so yana sabon Allah, kace to ai ya shiga zuciyata, ya zan yi, ya zama ɗagutu gare ka. Musan da wannan da kyau. Sana'a da kake da ita har za ta iya hana ka sallah akan lokaci, kuma kana da iko kai sallar, amma saboda wai kar a ce to kai kana yin riko da addini, bini bini ka je sallah sai ka ki sallah, ya zama ɗagutu gare ka. Ana sama kuma da yawa a yau. So musamman nan ɗagutu, duk abin da aka riƙe shi aka ƙetare haddin Allah da wannan abun, ya Allah wanda ake bauta mishi ne ka gumaka sun shigo, ko wanda ake masa da'a ne kaga shugaba ya shigo, ko wanda ake bin shi ne kaga malam ya shigo. In dai za su sa ka sauka daga hanyar Ubangiji dan neman yardansu, sun zama ɗagutu gare ka. Kuma Allah ce wa man yakfur bi taghuti wa billah, duk wanda ya kafirce ma ɗagutu ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil lam fisama laha. Wa iyyakum. Da haka malamai suka ce musulunci kafircewa ne. Kun gane Hausa kuwa? Kafin ka zama musulmi sai ka kafirce tuko. Amma tsaya, kafirce ma kafirce da kuto, ko bayyana da kyau. Yawa, musulunci sai ka kafirce tuko, ka kafirce ma shaɗan. Abin da ake nufi kenan. In ka ki kafirce ma shaɗan, sai ka kafirce wa musulunci. A'udhu billah. Akwai kuma ɗagutai da yawa a yau. To shi Ka'ab bin al-Ashraf ɗagutu ne number one, saboda cutar da annabi da yi sai dai sa aka kashe shi. Ibn al-Ashraf bai Yahude ne, ya san labarin manzon Allah a Tora da ke ya sani. Suka tambaye shi, suka ce me za ku ce? Ai mu ne ahlul kitab, mun san labarin mutumin nan ba kan gaskiya yake ba, ku riƙe gumakanku kawai saboda Allah. To sharrin hasada ke sai ta sa ka ƙi gaskiya kuma ka san gaskiya ce. To shine Allah ta'ala yake cewa alam tara, ina maimaitawa ne, ko kalli waɗanda utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taghut, suna imani da aljibtu, ko ka ce shedanu ko bokaye da kuma ɗagutu. Wa yaquluna, har suke faɗa makafirai, ha'ula gumakan nan naku ahada, su suka fi daidaituwa min alladhina amanu sabila, gumakanku su suka fi kasancewa akan daidai sama da abin da muminan annabi Muhammad ke kai. Ku ci gaba da riƙe gumakanku kawai. To da ya wannan kaga sai wahayi ya zo ya tona asirin Ka'abu da shi da ire-iren shi. Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu. Ita kuma la'anar Allah ita ce kore mutum daga rama har abada. Malamanmu suna cewa shedan ya yi kururuwa sau uku. Lokacin da Allah ya ce na kore ka daga aljanna, na tsine maka, suka ce ya yi kururuwa wanda duk halitta ta je in banda mutum kila da aljanna. Na biyu, lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammadu, ya ce to kasuwa ta lalace, nan ma yi kururuwa. Allah ya ƙara masa baƙin ciki, ya ƙara tozarta shi, ya cire rabon shi daga gare mu. Na uku suka ce da aka saukar da suratul Fatiha, nan ma yi kururuwa saboda sanin saƙonta. Sunanta Ummul Kitab, uwan littafi gaba ɗaya. Araftum? Menene mahallin shahid? Ya yi kururuwa lokacin da aka mai la'ance shi. To sai Allah ya ce waɗannan su wanda Allah ta'ala ya la'ance su, kuma wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya la'ance shi fa faqad aka ne kuwa falan ba za ka taɓa samun mai taimaka mishi ba. Shi yasa a kul ka ce da ɗanka Allah wadanka, ba kyau. Ku nisanci gaya ma 'ya'ya kalma ta la'ana. In ka ce Allah wadanka, yau ai la'ana ce ai. Kar ku la'anci kanku, kar ku la'anci 'ya'yanku, kar ku dinga la'antar arzikinku. Mai yiwuwa la'anar ta dace da amin na mala'iku sai Allah ya karɓa.
Duk yanda ɗa misali kake gani ya lalace, roƙi Allah ya shirya maka shi. Idan kuka tsine mai, kai za ka ga masifar tsinuwar a gidanka. To me zafi kuwa? Ashe idan ba mai 'ya'ya addu'a ta kirki ba, kar ka la'ance su, ba kyau. Daga ciki tun da na ambaci wannan, a hana yara zagi. Za ka je garuruwanmu ka ji yara malam a ƙauyuka, ka ji yara suna kwantsama ashar, zagi. Wannan duk ƙofa ce irin ta shedan wadda ba ta da kyau. Kuma daga gida suka koyo abu ɗin, saboda barewa ba ta gudu ita ta suka ce rarrafe. Ci gaba.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Am lahum nasibun min al-mulk, ko dai su irin waɗannan shedanin Yahudawan da ire-irensu suna da wani rabo na mulki ne? Suke da mulkin duniya? Suke bayarwa? Mulki waye mallaki mulki? Kulillahumma tutil mulka wa tanzil mulka wa tu'izzu wa tudhillu biyadikal innaka. Waye karatun ni ko ku? Waye karatun ni ko ku? Allah ya tara mu aladan gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce gaya musu Allah kai ne mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda kake so. Ko? Kaga daga nan maganar shugaban Amerika na 16 Abraham Lincoln ɗin Democrat da yake da ya ma demokradiyya kirari, wai government of the people, for the by the people, magana ta rushe. Mulki daga mutane, ma'anarsa suke yin zaɓe. La, a concept na mulki a musulunci Allah shine malikal mulk, ya ba wanda yake karɓa daga wanda ke so. To Allah ka ba da mulki ga bayinka nagartattu cikinmu. Allah kar ka ba shaidanu. Duk waɗanda manufarsu su shiga mulkin nan su yi kuɗi ne kawai, ba ruwansu da haƙƙin mutane, Allah ka hana musu, ka daidaita da aniyarsu ya Allah. In za su gyaru Allah ka sa su gyaru. Amma ka zo neman siyasa a zaɓe ka, kana kallon kuɗi ne kawai, kana kallon duniya, za ka iya kamfen duk wani shaidani ya hau mulki ya ci mutuncin al'umma. La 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 la. Na sha faɗa siyasa a Najeriya dama ta kasu gida biyar, inda hali kila mu sake maimaitawa cikin abin da na faɗa a baya. Ƙarƙashin wannan na son yi wannan magana ta farko. Wato ɗazu da muka yi magana muka ce likitanci ko? To ne wata magana a wata lecture da aka yi a masallacin Annur a Abuja Juma'a kusan 2 da suka wuce. Jerin gwanon lekcocin da aka yi. A ciki ni nake nuna cewa, kuma na sha faɗa, baya halatta wata gwamnati ta ɗebi kuɗin gwamnati ta biya ma wani ya je aikin haji. Baya halatta, sai in yana cikin mutum biyar. Shikenan. Baya cikin biyar, baya halatta a ɗebi kuɗi a ce je ka da kuɗin gwamnati. Amma gwamnati daga aljihun shi, aljihunka za ka iya, amma da sunan kuɗinmu na jiharmu baya halatta a biya maka ka je aikin haji sai in kana cikin mutum biyar. Cikinsu malamai, don wa'azi ne tsagwaro za su yi. Na biyu likitoci, cikin mutum biyar na ambaci biyu, inda hali zan ƙara samu uku ɗin. Zan faɗa tun farko ban faɗa ba ne. Me alaƙa su da wannan? Domin duk ƙarƙashin mulki ake yi. Kun fahimce ni? Allah ya ce ko suna da rabo na mulki ne? Fa idhan la tunasa illa naqira, la tunasa naqira, inda mulki a hannunsu yake, fa idhan la tuna nasa naqira, ba za su ba mutane ko da ɗan ficiki na mulkin ba. Ma'ana waɗannan da suke wannan jafa'i daga cikin Yahudawa suna da mulki ne? Inda suna da shi, to ba za su ba mutane wani ɓarayi ko da ɗan firiri ba ne na mulkin nan nasu. Saboda kasan ɗan adam a mulki baya son kai masa kishiya. An gane ko? Sai kuma Allah ya sake jefa wannan tambaya a aya mai lamba 54, Allah ya ce:
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Am yahsu nasa alama atahumullahu min fadlihi. Koko dai suna yi mutane hasada ne kan abin da Allah ya ba mutane na daga falalashi, hasada suke yi. Al-imam al-Ghazali, Allah ji kanshi, ya fassara hasada da cewa wata cuta ce a zuci da ke sa wani ya ji haushin ni'imar da Allah ya ma wani. Kuma ta kasu gida uku. Ku lura, ya ce hasada cuta ce a zuci, da'un fil qalb taj'alu al-hasida yatamanna zawala an-ni'mati min al-mun'ami alayhi wa yataqassamu ila aqsamin thalatha. Jin haushin ni'imar da Allah ya yi ma wani cikin bayi sai ta kasu gida uku hasada. Kashi na farko, shi mai wannan ciwon hasada burinsa wannan hasada ta gushe daga wanda ke da ni'imar, ko da shi bai samu ba, shi dai baya so ya ganta ne kawai a yi ta warwatse. Sai shi to wannan shine mafi hadarin classes na hasada. Ina ma ka samu in ya so a samu. Shi ciwon dan me yake da hasada? Dan me yake da gida kaza? Dan me yake da mota kaza? Dan me yake da kaza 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 misali. Na biyu, shi baya burin hasadar ta rabu da mutumin, amma dai burinsa wanda ke da ni'imar ta rabu da shi don shi ya samu. Bambancin da na farko, shi ko bai samu ba, shi na biyu ta gushe don ka samu. Kuna fahimta? Hasada kashi na uku, shi baya buƙatar ta sha zamanta, amma bai dafe shi ba. Ta kaga wannan mahaukaci ne. Ai tun da aka haife ka dole a fi ka. Ya tsaka ɗaya suke? Fahimta ƙwaƙwalwa ɗaya take? Shi yasa wani kwanaki yake ce malam daga cikin bala'in da muke fuskanta sai ce a civil service akwai hasada da yawa a wurin aikin wani. Ce kamar yafa? Ya ce domin za ka iske wato saboda wannan ya ba da misali ne kawai, in baka ba ko'ina akwai ai, babu a kasuwanci ne, babu a ko'ina a rayuwa, ai cuta ce Allah da ya raba mu da ita. Ya ce za ka ga misali a aiki irin na aiki na gwamnati, sai wani yana jin haushin kada na ƙasa da shi ya kai wani giredi na ofis ya zama daidai da shi, don zai dana cewa da shi sa, shi kuma suke a ci gaba ce shi mai sa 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 sa. To don kada wannan sa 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 ta gushe, to sai ya ɗauki fayil ɗinsa ya ɓoye. Lokacin promotion yana bayani nake mamaki, nace haka na ishe wallahi yana faruwa, amma ga zukatan da ba su da lafiya, marasa lafiya. Amma wanda ke da zuciya mai lafiya, ai matsayin da kake da shi zaka bukaci na ƙasa da kai su kai matsayin, ai ba za ka dawoma ba, za ka mutu, za ka tafi. To in ka mutu shikenan ba za a yi ba kenan, abu sai ya ɗore. Ya ce amma wallahi haka na faruwa, sai ka ga wani ya ɗauki ainihin wato fayil ɗin ma'aikaci ya ɓoye, ba balantana a masa promotion, ya yi ta shan wahala. Me janyo wannan? Duk aji aji ne na mai na hasada. To shine Allah ta'ala yake cewa ko dai suna mutane hasada ne alama atahumullahu min fadlihi, bisa abin da Allah ya ba su mutan daga falalashi. Sai ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata, lalle iyalan gidan Annabi Ibrahim, wane mutum, mun ba su alkitaba, littattafai. Wannan allil jins ne, saboda daga gidan Annabi Ibrahim kusa duk annabawa suka fito. Shugaban annabawa gaba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba Ibrahim ne, ko ba haka ba? Jika na Ibrahim ne, Ismail, Ishaq, Yaqub, Dawud, shine Ali Ibrahim. Yace to kuna hasadan abin da Allah ya ba mutane ne, to ga Annabi Ibrahim gidan shi gaba ɗaya duk annabawa ne, sai ku mutu da hasadan ku. Ma'anar magana kenan. An gane ko? Wal hikmata, mun ba su hikima da ilimi. Wa atainahum mulkan azima, ba ilimi kaɗai, mun ba su mulki babba. Cikin tsatson Annabi Ibrahim akwai wani annabi ne mai mulkin nan?
Annabi Yusuf yana cikinsu. Akwai kuma annabin da shi aljannu ne ma ke masa aiki, ba ku san shi ba ne? Annabi Sulaiman ɗan Dawud. Shi in ya zo ya kafa sanda hakan nan, aljannu aiki suke. Aljannu? Kuma wallahi in saci kai yana kallon mu sai su dukufa. Har lokacin da mutuwa ta riski Annabi Sulaimanu ɗan Dawuda, har ya mutu ba su san ya mutu ba. Kasu kuma aljannu ne. Yana kallo sai su dukufa. Falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard ta'kulu min sa'ata. Falamma kharra allaw kanu mal bil azab al muhin. Cikin suratu Sabai, sura mai lamba 34. Lokacin da ajali ya zo mai, aka zarar Annabi Suleiman yana kan sandar shi, ba su ɗauka ya mutu ba. Ga nauyin gawa, wato gara ce ma ta ci sandar, sai zamanto ba ta da ƙarfi, sai gawan ta yi sandan nauyi, sai faɗi kan. Suka ce, au, ashe ya mutu. Ashe aljani bai san gaibi ba. Babu kuma dalilin ma ka ji tsoron shi. Ka ji tsoron Allah, wallahi sai tsorace ka. Amma in ka ji jin tsoron Allah, kyankyaso sai tsorata ka. Allah ka samu ji tsoron ka ya Allah. Saboda ya jama'a, lallai mun ba iyalan gidan Annabi Ibrahim littafi da hikima, ilimi, shi da annabci zaka ce annabuwa. Sannan wa atainahum mulkan azima, mun ba su mulki wanda yake mai girma babba. Faminhum
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Faminhum man amana bi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'ira. Aya mai lamba 59 kenan cikin wannan sura ta 4, An-Nisa. Cikin su akwai wanda yayi imani da wannan baiwa da muka ba wannan gida na annabci, sun yi imani da littafi da saƙon a dunkule. Wa minhum, cikin su kuma sadda an, in kace sadda ya suddu sududan, akwai wanda kuma ya toshe, ya wato ainihin kace kautar da mutane gabarin hanyar Allah. Tun da yake haka ne kuwa, wakafa bi jahannama sa'ira, jahannama ta isa a matsayin gidan ƙuna da azabtuwa ga duk wanda ya shiga jahannama. Na'udhu billahi minan nar. Aya ta gaba.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Innal ladhina kafaru bi ayatina, al-aya, lalle waɗanda suka kafirce da ayoyinmu, saufa nuslihim nara, za mu ƙona su a wutar jahannama. Kalmar saufa lafazi ne da ke nuna abu ne fil mustaqbal. Waɗanda suka kafirce da ayoyinmu, ayoyi iri biyu, akwai al'ayatu tanziliya da al'ayatu alkauniya. Na'am, misali bayyanar rana ba aya bace daga Allah? Hantsi ba aya ba ne? Yanzu muna gab da shiga damina ne, aya ce. To sai wani ya ce wannan ba Allah ba ne yayi, wani ne masanin kimiyya yayi, to ya kafirce da aya. Wace irin aya? Aya kauniyya, aya khalqiyya, ba tanziliya ba. Na biyu akwai aya tanziliya, aya qur'aniyya, abin da ake karanta mana nan su ne alatu tanziliya. Saboda kafirce ma ayoyi, ko dai aya ce tanziliya saukakka, ko dai aya ce ga ta nan halitta ce Allah ya aje ta. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Araftum? To waɗanda suka kafirce ma ayoyinmu, da sannu za mu babbaka su da wuta. Naran, sai ya nakara naran ɗin littahwil, a nuna maka wata wuta. Allah tsare mu da ita. Kullama najludun, duk lokacin da fatunsu nadijat, lokacin da fatarsu a wuta ta yi lugu-lugu, ta nuna, ta yi laushi, ta babbaku, ta ƙone, shine nadijat, Ta nika, ta lalace, baddalnahum juludan, sai mu canza musu wata sabuwar fata din, su ne ghairaha, ba wani din ba, li yadhuqul azab, dan su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Allah ka tsare mu. Inna Allah, lalle Allah, kana ya tabbata, azizan, buwaye ne gagara misali, azizan la yaghlibuhu shay'un, ba abin da zai rinjaye shi. An gane ko? Hakimin kuma gwani ne, domin al'izza wal hikima sukan tattaru. Idan aka ce mutum yana da buwaya, yana da ƙarfin mulki, kaga ya zama aziz, amma ba shi da hikima, to ba zai san inda zai kai wannan izzar hukunci inda ya kamata ba, saboda ba shi da hikima. Idan kuma Allah ya ba shi hikima ga dabaru, amma ba shi da mulkin zartaswa, shi ma kasawa ne. To Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu shi ke da izza, shi ke da hikima, wanda babu abin da ya kama da shi. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani. Imani abin da ya tabbata a zuci, harshe ya furta shi, gabar jiki ta aiwatar. Idan kana bayani kan imani, dole abu ukun nan sai sun zo: ma waqara fil jinan, wa nataqa bihi lisan, wa tabbaqahu al arkan, ko wa tabbaqathu al arkan. Misali, idan mutum ya ce shi ya yi imani azumin Ramadan wajibi ne, amma ba zai yi ba, ah to ai wannan imanin ya zama shirme. Ko da dai ka yadda har zuci, ka ɗauki ɓangare ɗaya ne kawai na imani ya tabbata a zuci, to sai ka aikata mu gani. Ya tabbata a zuci, gashi ka furta, ma baka aikata ba. Haka kuma in mutum ya ce eh, shi zai yi azumin nan saboda nuna goyon baya ga musulmi kawai, ba don ya yi imani ba, sai mu ce ba a buƙata. Dole sai ya tabbata a zuci ka yi imani Allah ne ya ce a yi, kuma ka furta an ji, sannan kuma ka yi. Imani yana raguwa, yana ƙaruwa, yana haɓaka shi imani a dalilin ƙaruwar aiki. Yanzu misali, wanda ya ciyar da a Ramadan ɗin nan mutum ƙaddara 100 ya ba su abinci, Kuma don yana da hali, ba ɗaya yake da wanda bai ciyar da mutum ko ɗaya ba. To amma tsaya, shi ma kai masa adalci, ai ba shi da hali ne. To ina maganin yana da halin shi ma, sai ka fitar da mara hali. Wancan da ya ciyar da mutum 100 yana da miliyan 100, wannan kuma yana da biliyan 100. Wa ya fi wani kuɗi kenan? Wannan bilba biliyan bilba, wancan miliyan bilmim. Ayyuhuma aktharu malan wa aktharu jam'a. To amma mai biliyan miliyarat bai ciyar da mutum ɗaya ba, kuma yana da hali. Wancan mai miliyan 100 ya ƙoƙota. A zahiri imaninsu ba ɗaya ba ne, kuma duk sallah dai suke. Za ka samu wanda bai ciyar ba ya samu ladan wanda ya ciyar, ya ce, "Oh Allah, ina ma ina da hali irin na wani in yi abin da yi." To an ba shi lada saboda niyya, saboda innamal a'malu bin niyyat. Sha'anin Ubangiji da bin mamaki. Shi yasa gyara niyyarka, gyara niyya. Kun fahimta ko? Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce me? Waɗanda suka yi imani, imani kenan yana raguwa, yana ƙaruwa, yana kuma raguwa a dalilin me? Wato raguwan aikin, a dalilin sabo. Allah ka tsare mu da ayyukan sabo. Waɗanda suka yi imani ɗaya kenan, kuma wa amilu salihat, suka aikata aiki nagari. Waɗannan abubuwa haka suke, abubuwa uku haka suke tafi: aminu billahi wa rasuli, imani da Allah da manzonsa, sai ka haɗa su.
Imani da aikin kirki. Aqimu salata wa atu zakat wa an ashkur li wal walidai. Gode ma Allah, ka gode ma iyayen, kenan sun zama huɗu kenan, a haɗe suke. To waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki, kuma aikin kirki ba abin da al'adar mutane ta nuna ba ne yake na kirki. A'a, abin kirki baya zama na kirki sai in shari'a ta kirkintar da shi. Misali, za ka iske a al'adun wasu abin kirki ne, wato idan aka yi mutuwa, ko da dai ba musulmi ne, amma zan ba ku misali da shi ne. To ɗan fari shi ke gadan dukiyar uban gaba ɗaya, dukkanin su ba su da rabon komai. A wurinsu wannan mutunci ne, abin kirki ne. To sai mu ce eh, a al'adarsu ne kirki, amma a musulunci rashin kirki ne, saboda zalunci ne, ko ba haka ba? Saboda idan misali ɗan wannan ƙabila, ƙaddara iyayensa kafirai ne, Allah ya masa arzikin musulunta, amma uban bai musulunta ba, sai uban ya mutu, sai aka ce to kai a al'adanmu, ko da dai kai musulmi ne yanzu, a al'adan gida kai ke da gadon komai, zo ku kwashi dukiyar ubanka misali. Inda za a tambaye ka, ya halatta je ci wannan gadon? Da farko da akwai gado tsakanin kafiri da musulmi? Babu. Sai mu ce la, lakum dinukum waliya din. To amma tunda na shigo da matsalar da ya musulunta nan, yana cikin musulmi, ba mai taimaka mishi da komai, talauci na masa barazana, akwai yiwuwar ma kila a sake farautar zuwa ga kafirci, kuma ga kuɗi tsagugu, kuɗi ma dudu, an mutu an bari, aka ce zo ka kwashe, al'ada haka ta ce. To wace fata za ku ba irin wannan mutumin? Ya halatta? Ya halatta ya je ya karɓa da sunan gado ko da sunan me? Wace al'ada to? Wace al'ada ya jama'a? Al'adarsu. To a shari'a ya halatta? Kamar gama bai halatta ba. To kuna da wani dalili za ku goyi bayan wannan cewa halatta je karɓa? Yana da dalilin, ku kawo. Malam, kawo min dalili, ka'ida.
Dalili idan ya bar kuɗin a gurin su, za iya zuwa a saɓon Allah da kuɗin, amma shi idan ya karɓa zai iya amfani da wannan kuɗin ya ciyar da mutane.
To ka'idar ita ce yana cikin larura na masifar talauci, kuma ad-daruratu tubihul mahdhurat, haka kamata ku ce da ni. Larura takan halatta ma haram, sai mu ce je ka karɓa ba da sunan gadon musulunci ba, ai raba annai da makami ibada. Kwarai da gaske, ina fata an gane ko? To da haka yani ya jama'a, Allah ta'ala yake faɗa, yake cewa waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki, kuna ji na? Za mu shigar da su, Allahu akbar, gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abada. Allah amin ya Allah, suna masu dawama cikin abada. Ku duba, kullum Allah yakan ce za a shiga aljanna kuma khalidin. Me dalili? Saboda shi ɗan adam samun ni'ima wani abu ne mai zaman kanshi, to ni'imar kuma ta ɗore ya fi daɗi, ba haka ba ne? Barin tambaye ku, ni'imar da aka same ta bayan tsawon lokaci ta ɗore, ita ta fi daɗi, ko da aka same ta tashin farko zuwa an jima ta ɓace, wani fi daɗi? Ko shakka babu, tashin fari an samu dukiya millions, billion, trillion, septillion, washe gari duk Allah ya kwashe. Wannan kuma sai da ya ci kwakwa, shekaru na kwankwan bilo, shekaru na wahala, Allah ya bashi kuɗi tsugugu, kuma kuɗin ya ci gaba da zama sai ƙaruwa suke har abada bai yanke ba. Na fi daɗi kai kuwa? To shi yasa kake ganin masu mulki ba sa son rabin mulkin nan, suna son khalidi na fiha ne su ma. Kwarai da gaske. Sai mutum ya ci zaɓe ma ya cin kenan. Na sha faɗa, ko dai election ne ko dai selection. Sai ka ga 'yan miya ta yi zaƙi sun ba da cewa 4 plus 4 tun kafin aje ko ina. A to ina demokuraɗiyyar taku take? To ƙarya ce, saboda wato mulkin na da daɗi ne, ba a son a bashi. Wallahi kuma dole sai ka bashi.
Dole sai ka bashi. Annabin Allah Nuhu ya shekara 50,000 yana da'awa. Kai za ka shekara 1000 ne? Ina yake? Suleimanu ɗan Dawud ya yi mulki. Allahu akbar, ina yake? Namaru ɗan Kan'an sun ce shekara 500 yana mulki. Fir'auna sun ce sai dai shekara a cikin shekarun sai shekara 40 ko ciwon kai bai yi ba. Duk ina suke yau? Ka allam ya gana fiha. Kada hada-hadan siyasa ta ruɗe ku, 'yan uwa 'yan siyasa masu albarka. Ku kiyaye. Akwai tambaya, akwai su'ali, duk kyau sai an tambaye ku akai. Ku tsarkake, kuma talakawa ku zaɓi nagartattu, sannan ku dinga musu addu'a ta kirki. Karkala an ci shugaba, san ba kyau, babu soka, ba manhajinmu ba ne. Yi musu addu'a ta kirki, Allah ya riƙe hannunsu kan yin daidai. Saboda kai ma inda za a jarrabe ka ba san ya za ka wanye ba tukun. Jarrabawa ce. To me naka na abin nan? Ku samu lokaci ku gaya musu gaskiya a inda ya kamata, a keɓance, ba ku yi taratsi a tun taro kowa zai lalalala. Saboda abin da ka faɗa na gaskiya ka gyara, kana ta cari misali, in ya ce to ba zan yi, ya za ka yi? Amma ka samu dama na zo gaya ma gaskiya kaza kaza, ya fi mutuntawa ai. Sai wanda ya zama tantirin mara mutunci ya ma Allah fito na fito, yanda Habib Bourguiba ya yi a Tunisia. 1960 Bourguiba sai da ya fito ya haramta azumin Ramadan a Tunis. A to ai ba shi da mutunci a saya shi. Ba shi da mutunci. Yace domin azumi yakan janyo ma ainihin ƙasa talakawa su yi rauni, ba za su sami wai national productivity ba misali. Ya hana azumi. Ibn Ashur cikin manyan malaman tafsiri ya fito gidan rediyo ya ce sadaqallah wa kadhaba Bourguiba. Allah ya gaskiya, Bourguiba ya ƙarya. Allah ya ce mai kai fito. To sai in misali mutum ya zama irin haka misali. Amma ba ka da irin wannan shugabanni a ƙasar mu ai, alhamdulillah. To ya kamata a kiyaye. Hikimar shigo da wannan duk yana da alaka da abin da na faɗa. Allah ya ce suna masu dawwama a cikin aljanna. Dawwama kuma tana da daɗi ko da a mulki ne. Samun abu na da daɗi, ɗorewarsa ya fi daɗi. Araf? Kun gane ko? Shi yasa Allah ta'ala ce in aka shiga aljanna to suna masu dawwama ciki. Allah ka sanya mu cikin su. Sannan kuma ya ce me? Lahum fiha azwajun mutahharatun. A cikin aljanna suna da mataye. A harshen Hausa mata da mataye da matattaki da mateku, wanne ne jam'in jam'i ciki? Na'am? Shi ne jam'i. Masha Allah. Mata shi ne. To me yasa ba shi ke cewa matattaki? Wannan ba Hausa ba ce. Mateku fa, mataye fa, duk waje su gefe. Mata ka zauna lafiya. Araftun? Allah ta'ala yake cewa suna da mata. Babu laifi ka ce mataye saboda sigatul mubalaga kenan, amma mata shine asali. Suna da mata a gidajen aljanna, sai sifata su ce mutahhara, waɗanda aka tsarkake su, ba sa jinin haila. Domin wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan. Suna ta game da jinin haila, ka gaya musu jinin haila kazanta ne. Matan aljanna ba sa haila, ba sa jinin biki, ba sa tamoji, ba sa tsufa, sharcar matasa ne, jin daɗi da gwangwajewa ne, babu iyaka wallahi. To amma duk wanda ya ci zomo ya ci gudu. To ga lokacin da ake neman wancan gida ɗin, lokacin azumi. Allah ka bamu mu zage mu yi ta ibada. Ya kamata yanzu azumin mu muna gab da samun, ya kamata a ce kowa yanzu yana gab da sauke Qur'ani. Wani mun fara Asabar, ina ba da shawara a wannan wata ya kamata duk sati ka yi sauka. Allah ya kamata Asabar 1 ga wata da muka fara kayi nisa, ya kamata ce kana wajejen suratul me mu ce Luqman ko Mujadala misali, gwargwadon hali misali. Da an kai Asabar ka sake koma ka ɗauko.
Ramadan kafin ya wuce ka samu sauka huɗu dindi. Malam, mai karasa? Mala'iku su rubuta sunanka yana cikin waɗanda suke gwagwarmayan karatun Ƙur'ani. Ƙur'ani ce Ubangiji ka bani ceton shi, domin ya haɗa azumi, ya haɗa da kuma karanta Ƙur'ani. Me karasa ne? Da Allah ku taƙaita wayoyi, a taƙaita WhatsApp, a taƙaita ainihin TikTok, a taƙaita Viber, da House Party, da BBM, da Google Plus, da sauransu. Sai irin hanyar da waɗannan yaran namu ke yaɗa saƙo ta hanyar WhatsApp da sauransu misali, ko Facebook ɗinka ka rubuta saƙo. Ya kamata wanda zai iya Ramadan na kamawa ka ce to na tsara hadisai guda 30, ka kira shi a hadithu Ramadaniya. Hadis number 1 ka tura a Facebook ka yada, rana ta biyu ka yada. Suna cikin abin da ke baka aggregate na lada mai tarin yawa. Allah ka datar da mu, ka sa mu da muke faɗa ɗin mu kamanta abin da muke faɗi don mu taru akan ladan gaba ɗaya. Saboda haka Allah ta'ala ce suna da mataye masu tsarki tsarkaka, wa nudkhiluhum, kuma mun shigar da su ko za mu shigar da su zillan zalila, inuwa inuwar tatta. Wato ita kanta inuwar an sifata ta inuwa inuwar tatta, ma'ana inuwar inuwa. Duk inuwa a duniya in ka batta da kai kawar rana za ka sami kanka a rana. Malamai suna magana suna cewa kar ka dogara da wani, domin hatta ma inuwa ka takan gudu ta barka, rana takan gushe. Ka gane ko? To amma inuwar aljanna ita ce zillan zalila, inuwa wadda ta inuwantu. Allah ka shigar da mu zillan zalila. Amma kar ku manta, hadisi ya tabbata mutane bakwai Allah zai sa su a inuwa ranar lahira, ran da ba inuwa sai inuwar shi. Kun san hadisin? Imamun adil, shugaba adili, wa shabbun na shafi ta'atillah, da yaro tun yana ɗan ƙarami ya saba da bautan Allah, ka gan shi a masallaci ba wasa. Sai wanne ne kuma? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da kullum baya wasa da masallaci, baya wasa da sahun gaba. Sai kai mamaki, da yawa mutane ba son sahun gaba, suna kore ma kansu alkhairi. Allah kin zuwa sahun gaba kana cutar da kanka dan uwa. Annabi ne ya fara sallallahu alaihi, ya ga mutane ba sa ƙoƙarin zuwa sahun gaba, ya ce maza maza ku je sahun gaba, kuna tsayawa baya har Allah ya mai da ku baya. Haka annabi ya faɗa a hadisi. Amma sai ka iske mutane jahilci ne ko rin sani. Allah gyara zakatanmu. Da mutumin da zuciya suke rataye da masallaci. Waye na uku? Na huɗu. Madalla. Da mutane biyu tahabba fil ijtama alai wa tafarraqa alai, da mutane biyu suka haɗu akan son Allah har suka rabu. Suka ce ana nufin misali mutane suka haɗu a gun tafsiri, zo mu je gun karatu, suna wannan majalisin har lokacin da aka watse, kullum za su haɗu kan aikin alkhairi. Irin waɗannan Allah zai sa su a inuwaran da ba inuwa sai inuwa ta sa. Ina na biyar? Amin. Wa rajulun da'atu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni, da mutumin da mace mai kyau ta neme shi shi abin da bai dace bai ce a ina tsoron Allah. Kai, a inda killa ba kowa daga shi sai ita. Yace in ba mai ganin Allahu ya rana. Sai mutum na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfa hatta la ta'lam shimalan tuq yaminuhu, da mutumin da yayi sadaka sai ya ɓoye sadakan har hannun hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba. Ashe abin da ake nufi zaka ba da sadaka da hannun dama ne ba da hagu ba, kyauta ka yi da dama. To sai aka ce ya yi sadaka da hannun dama har hagu bai sani ba. Me ake nufi? Kar ka ɗauki abin literally ka ce za ka ɓoye hannun hagu a cikin riga. Alala, abin da ake nufi kayi ne ba wai don wani sani ba, shine ma'anar magana, ba da ya kai ba. Mutum na bakwai shine wa warar ka halin fafadat aina, da mutumin da yana zaune kawai sai tuna Allah. To dama ka mance Allah da za ka tuna shi? Ai kullun zuciyarka tana ɗamfare da mahaliccinka, saboda kana yau ta faɗin la ilaha illallah. Tuna Allah a nan sai ka tuna wato mutuwa. Misali ka tuna kwanciyar kabari, ka tuna wannan kadaici din, ka kalli wannan kadaici.
Kaka mutum san kamkam aure guda, wani ya shekara 1000 a wannan yanayi, kuma za ka tafi, kai ka san ba makawa sai ka tafi. Sai mutum ya fashe da kuka yana hawaye. Allah na son irin wannan hawaye daga kai sai shi, ba ma wanda ya sani. Ka ci kukan naka, Allah ya gani, ka share hawayenka. Allah na tausaya ma irin wannan hawayen. Ba don wani ya gani ba na kai wani mai tsaron Allah, a'a, ba ma wanda ya gani. Har ma in ka ji alamar zuwa mutane za ka share, ba ka so a sani. Waɗannan mutane bakwai, Annabi ya ce sallallahu sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Kuma ya ce wadkhilhum dhillan dhalila. Kun ji alaka tsakanin su kenan. Mutum bakwai Allah zai inuwantar da su ran da ba inuwa sai inuwa ta sa. اللهم اجعلنا في الظل الظليل. اللهم يا رب العالمين. يا الله نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا يا أرحم الراحمين. الله كيمنا أرزك نقرتشن إيماني. إن متم متازو كسامو cika da imani ya rabbal alamin. Ka sanya mu cikin bayinka waɗanda zaka kalla ka ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.